Littafin Taskar Ajali na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake ce masu sauraro, salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mun karanta muku littafin Taskar Ajali na ɗaya da na biyu da na uku, kai har ma da na huɗu. Yanzu gashi za mu shiga cikin littafi na biyar kenan. In ba ku manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a babi na 16, wanda babi na 16 ya ƙare ne a inda macijiyar nan ta bushe da wata mahaukaciyar dariya mai kama da saukar kwaran kwasa wacce babu daɗin ji. Sannan ta ce, "Yaro, ka bar ganin mun yi gumurzu har na tsawon wannan lokaci ban sami nasarar hallaka ka ba. To ka sani cewa shirina babba ne, yanzu nan kuma zan nuna maka hakan, domin murucin kan dutse ce ban fito ba sai da na shirya." A nan littafi na huɗu ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyar kenan. Taskar Ajali littafi na biyar, babi na 17. Kafin Darusi ya buɗi baki ya ce wani abu, sai macijiyar ta dako tsalle daga inda take, ta kawo masa mugun hari irin na ɗazu a karo na biyu. Maimakon Darusi ya daka tsalle da baya, sai gaba a sama ya dira a kan tsakiyar kan macijiyar, ya hau kawunanta da jelanta da sara. Ai kuwa sai gashi yana daddatsa su, jini na tartsuwa da feshi. Babu shiri macijiyar ta rinka kurma uban ihu, da ƙyar ta samu ta yi dungure da jikinta a ƙasa, ta yi wurgi da Darusi can gefe ɗaya. Kawai sai ta rikide zuwa ainihin siffarta ta aljana. Tunda Darusi yake ratsa manyan dazuzzuka a rayuwarsa, bai taɓa yin arba da aljana mai tsananin girma da muni ba kamar wannan aljanar. Siffarta kala biyu ce, ta aljanu da dodanniya. Da yawan mutane idan suka yi arba da ita a cikin wannan siffa, take suke faɗuwa ƙasa matattu. ‘Yan uwanta ne aljanu suke zautuwa ko kuma su kamu da matsananciyar rashin lafiya. Kai, faratan hannayenta da ƙafafunta ma waɗanda suka kasance zara-zara kuma cako-cako baken gani sun isa su firgita mahaluki. Ko da jarumi Darusi ya dubi aljanar ya ga yadda ya yi mata raunuka a jikinta kaca-kaca, jini na ta zuba kuma tana numfashi sama-sama kamar ranta zai fita, sai ji ya kamu da tausayinta, duk da cewa ta so ta yi masa kisan gilla. Aljanar ta buɗi baki da ƙyar da wannan kai da ke tsakiyar gangar jikinta ta ce, "Ya kai wannan gawurtaccen jarumi, ka yi mini rai, kada ka kashe ni, yanzu nan zan amsa maka tambayar da kai mini. Da farko dai ni sunana Marwisa Bintu Azmir. Na kasance shugabar hadiman bokan da ya ƙirƙiri kogon Taskar Ajali. Ina rikida ne zuwa wannan halitta ta macijiya domin na yaƙi duk mahalukin da yake da niyyar zuwa kogon Taskar Ajali, na kashe shi, ko da kuwa zai je ne ba da niyyar ɗauko dukiyar mai gidana ya ajiye, kuma babu wanda ya isa ya tsallake sharri na face yana ɗauke da waɗannan taswirori guda uku masu nuni zuwa hanyar da za ta isa can kogon na Taskar Ajali. Mai gidan nan nawa kafin ya bar duniya ya shaida mini cewa ya ɓoye wannan dukiya ne domin ‘yarsa ta cikinsa ta mallaki komai da kowa da ke cikin wannan duniya, kuma ko ita ce ta zo nan gabana ba tare da taswirori uku ba, kashe ta zan yi. Haka kuma idan ta zo da taswira biyu babu ta ukun, kashe ta zan yi. Wannan shine umarnin da mai gidana ya bani, kuma a kansa nake daga nan har mutuwata. Bisa binciken da ya yi, babu wanda ya isa ya haɗa waɗannan taswirori guda uku face ya cancanci ya mulki wannan duniya. Abin da ya kasa ganowa shine shin ‘yarsa ta cancanci ta mulki duniyar? Lokacin da aljana Marwisa ta zo nan a batunta, sai jarumi Darusi ya tara numfashinta yana mai daka mata tsawa ya ce, "Da ke da bokan naki duk kuna kan ɓata mabayyani. Mulki da arziki duk Allah ke ba da su. Mai gidanki bai isa ya iya hana wani ba mutuwa da rayuwa. Duk wanda ya yi nufi zuwa kogon Taskar Ajali face idan kwanansa ya ƙare.
Na zo ne wannan nahiya taku domin na nuna muku cewa addinin da kuke yi na bautar gumaka da sauran abubuwan da kuma imani da tsafi da kuke yi duk ƙarya ne kuma ɓata ne mabayani. Ke a kanki yanzu kin ga misali, tun da gashi kin kasa hana ni wucewa zuwa kogon taskar ajali. Gaba ɗaya sarakunan da ke wannan nahiya taku sun yi imani da cewa duk wanda ya mallaki wannan dukiya ta mai gidanki sai ya fi kowa ƙarfin arziki, sai ya mulki duniya gaba ɗayanta, kuma wai a ko'ina sai an yi fari da talauci, ƙasarsa ne kaɗai ba za a yi annoba ba. To ni na ƙaryata wannan tsafi kuma sai na tabbatar muku da hakan. Ba zan kashe ki ba yanzu, amma zan koma da baya na je na nemo waɗanda ke ɗauke da wannan taswirori guda uku, na yi musu rakiya zuwa can kogon taskar ajali, amma sai bayan na je can kogon na ga duk irin masifin da mai gidanki ya zuba a kan hanya don hana shiga kogon. Idan kin gama jinyar jikinki kin warke, in ya so ki sake tarata a dawowata, ko kuma idan na dawo karo na biyu. Ko daga faɗin hakan sai jarumi Darusi ya juya ya ci gaba da tafiyarsa, ya nufi hanyar da za ta kai shi can kogon na taskar ajali. Ko sau ɗaya bai sake juyowa ba ya dubi aljana Marwisa har ya kule a cikin dajin. Lokacin da ta bi shi da kallo kawai tana mamakinsa. Sai da aljana Marwisa ta shafe wata 6 da kwana 21 tana jinyar raunukan da jarumi Darusi ya mata sannan ta warke, amma tabar raunukan ba su ɓace a jikinta ba. A ranar da ta ji ƙarfin jikinta, jarumi Darusi ya dawo daga can kogon taskar ajali, kuma ya zo giftawa ta gaban kogon dutsen da take cikin nutsuwa da kamala ba tare da shakkar komai ba. Yana isuwa ƙofar kogon dutsen ya yi arba da aljana Marwisa tsaye a cikin siffarta ta macijiya, amma ko kallonsa ba ta yi ba, sai ta koma cikin kogon dutsen ta kulle, shi kuwa ya wuce abinsa. Wannan shine abin da ya faru a baya tsawon watanni 8 da suka shuɗe tsakanin wannan muguwar macijiya da jarumi Darusi. Lokacin da jarumi Darusi ya ga ya wuce ta gaban macijiya Marwisa lami lafiya, sai ya dubi su Salira ya fito su da hannu yana mai yi musu nuni da su taho su wuce ta gaban macijiyar. Ko daga nan haka sai Salira, Yazirina da Mujahid suka dubi junansu, dukkaninsu sai suka noƙe, aka rasa wanda zai fara shiga gaba. Al'amarin da ya fusata jarumi Darusi kenan, ya daka musu tsawa ya ce, yanzu a haka ne kuke tunanin cewa za ku iya zuwa har can kogon taskar ajali, alhalin gashi tun a matakin farko kun razana da abin da bai fi somin taɓi ba a cikin tsaro da ke kan hanya? Idan har kun karaya da dukkan jarumtakarku da ƙarfin sirrin tsafin naku, kun yi imani da cewa ababen dogaranku ba za su iya tsirar da ku ba, to ku karɓi addini na mana. Na rantse da girman Ubangiji na, in dai kuka karɓi addini na, yanzu take zan kai ku kogon taskar ajali a cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba, kuma Ubangiji na zai kare ku daga sharrin duk masifun da ke kan hanya. Kwarajin wannan batu sai hankalin su Salira ya dugunzuma ainihin, kuma jikinsu ya kama ɓari. Take suka ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zukatansu. Kawai sai Salira ta fara sakarwa dokin ta linzami ta yi gaba, sannan Yazirina ta take mata baya, shi ko Mujahid ya bi ta. Kaico, mai rabon shan duka sai ya sha shi, domin ita kazar wahala in dai aka yanka ta to fa dole ne a fige ta. Ko da aljana Marwisa ta ga su Salira sun durfafo ta za su wuce ta gabanta, sai ta kame cak tamkar gunki, ta ɗauke numfashinta. A zaton su Salira yadda jarumi Darusi ya wuce lafiya ƙalau, haka su ma za su wuce. Yazirina ce kaɗai zuciyarta ba ta amince mata da hakan ba, don haka a hannunta na dama na kan kufen takwabinta, kuma idanunta na kan kawunan macijiyar guda 71 da kuma dukkan jelunan nata, ko kiftawa ba ta yi. Sai da su Salira suka iso dab da gaban Marwisa, saura ƙirin su ɗan gota ta, sai ta yunƙura cikin baƙin zafin nama ta kawo musu muggan sara da kawunan nata uku. Cikin tsananin zafin nama, Yazirina ta daka tsalle sama ta kaɗa kan macijiyar da ya kawo mata hari da takwabinta, kuma ta take ƙafafunta a sama ta doki Salira da Mujahid suka faɗo daga kan dawakansu. Ai kuwa sai bakunan macijiyar biyu suka sari gadon bayan dawakan biyu.
Na Salira da Mujahid. Take haƙoran macijiyar suka datse gangar jikin dawakan biyu tamkar da adda aka sare su, kuma dafin macijiyar ya sa jinin jikinsu ya daskare, suka yi baƙin ƙirin tamkar a cikin wuta aka babbaka su. Ai kuwa sai dokin Yazirina ma ya firgita ainun, ya ruga zuwa cikin daji da gudu yana haniniyar doki. Cikin tsananin firgici Yazirina, Salira da Mujahid suka miƙe tsaye zumbur a tare, suka kama ja da baya tamkar su ruga da gudu, amma babu damar hakan saboda ita ma macijiyar tunkarar su ta yi tana shawagi da kawunanta da jelunta a samansu. Ko da ɗayansu ya ce zai yi yunƙurin gudu, sun san cewa kawai jefa masa bakinta za ta yi guda ta lanƙwame shi, ko kuma ta cafko shi da jelarta guda ta maka shi. Ba shiri Salira da Mujahid ma suka zara nasu takubban, kuma suka ci gaba da ja da baya, macijiyar na biye da su tamkar mai kaya ya taso ɓarawo a kan gaba. Ko da macijiyar ta ga Salira sun kusan isowa inda jarumi Darusi yake tsaye, sai ta zubo musu kawunanta gaba ɗaya ta rinƙa kawo musu sara. Nan fa aka kancame da azababben yaƙi, ya zama na cewa suna kaɗa hare-haren nata da takubbansu da dukkan zafin namansu da iya yaƙinsu. Babban abin da ya dugunzuma hankalinsu shine duk sa'ad da takubban nasu ya haɗu da jikin kawunan macijiyar, sai dai su ji ƙara ƙal na tashi tamkar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, gami da tarwatsatsin wuta, kuma ko ƙwarzanewa jikin kawunan macijiyar baya yi. Duk sa'ad da kuma suka kaucewa harin kawunan macijiyar, to fa duk abin da bakunan macijiyar ya sara, walau bishiyoyi ko duwatsu, take suke ragargajewa su farfashe, kai ka ce a cikin turmi aka dake su. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, musamman ma da suka gane cewa ko alamar gajiya babu a tare da macijiyar, su kuwa nan da nan jikinsu ya fara amsawa. Lokacin da macijiyar ta ga jaruman uku suna tunkarar kare kansu daga hare-harenta, sai ta ƙara da jeho musu jelunta, ta rinka kawo musu duka ta ko ta ina. Ko da ganin haka sai Salira ta yi girgiza ta zama guda 40, kuma kowace Salira da takobi a hannunta tana kare hare-haren macijiyar tana mai da martani. Duk da cewar takubban Salira ta tsafi guda 39 ba sa iya yi wa macijiyar illa, sai dai ƙarfin saran nasu ya zama lugudan duka a gare ta. Nan take macijiyar ta fusata ainun, ita ma ta yi girgiza, kawunan nata suka ƙara girma suka ninka na da sau uku. Haka ma jelun nata kuma ko ina a jikinta ya yi mugun santsi. Babu shiri duk su ukun suka ɗimauce. Damar da ta samu kenan ta mamake su da jelunta. Salira, Yazirina da Mujahid suka yi sama suka gwaru a jikin kogon dutsen. Take kan Salira ya tsage ta faɗo ƙasa sumammiya. Mujahid ya karye a hannu, ita kuma Salira ta karye a ƙafa. Kuma duk su biyun suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, suna numfashi ko kyakkyawan motsi babu wanda ya yi a cikinsu, ba tare da sun sami damar iya tashi ba. Nan take aljana Marwisa ta nufo kansu su ukun cikin matuƙar farin ciki da mugun nufi domin ta yi musu kisan gilla. Ba zato ba tsammani sai kawai ta ga jarumi Darusi ya dako tsalle ya dira a gabanta riƙe da takwabinsa. Cikin razana Marwisa ta ja da baya, sannan ta rikide zuwa ainihin siffata, ta dubi Darusi cikin alamun tsananin tsoro da kaduwa ta ce, "Saboda me za ka hana ni kashe su alhalin ina kan aikina ne na cika umarnin mai gidana?" Ko da jin haka sai jarumi Darusi ya daka mata tsawa ya ce, "Saboda me za ki salwantar sauran rayukanki a banza kina cika umarnin matacce wanda yanzu haka ya daɗe da ruɓewa a cikin ƙarƙashin ƙasa? Ki sani cewa da ke da mai gidan naki duk kuna kan ɓata ne mabayani. Ina mai umartar ki da ki ajiye wannan tsohon addinin naku na tsafi ki karɓi addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. In ba haka ba kuwa yanzu nan zan kashe ki na kawo ƙarshen zaluncinki a cikin wannan daji." Ko da Darusi ya zo nan a zancensa sai aljana Malwisa ta taƙarƙare ta bushe Da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ta murtuke fuskarta ta dubi Darusi a fusace ta ce, "Ka bar ganin ina jin tsoronka, ka yi zaton za ka iya raba ni da addini na da iyaye da kakannina. Akan na bar gadon gidanmu gwara na rasa rayuwata. Kawai ka yi addinin ka, nima na yi nawa." Kafin Marwisa ta gama rufe bakinta, tuni Darusi ya tara numfashinta yana mai daka mata tsawa a karo na biyu ce, "Wannan sulhu ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda na san cewa har abada ba za ki daina wannan zalunci ba. Idan na barki, na baki dama ki faɗa mini hukuncin da kika yanke na ƙarshe. Za ki karɓi addini na na gaskiya ko kuwa kin zaɓi ki mutu ne?" Kwarjin wannan tambaya sai Marwisa ta ce, "Wai shin wanda ya mutu zai dawo ne? Ra'ayina ba zai taɓa sauyawa ba, ina nan akan addini na." Kafin Marwisa ta gama faɗin abin da ke bakinta, tuni jarumi Darusi ya dako tsalle cikin baƙin zafin nama da shammaci ya soka mata takwabinsa a makoshinta. Take takwabin ta faso bayan wuyanta, ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta, yayin da jini ke kwaranyowa ƙasa bisa ƙirjinta, ta kame kamar gunki, domin tuni an zara ranta ta zama gawa. Ko da ganin wani al'amari sai Mujahid da Yazirina suka kamu da tsananin al'ajabi, duk da cewar suna cikin mugun yanayi. Sai da suka yunkura da ƙyar suka miƙe tsaye suka ƙura wa gawar Marwisa idanu, suna mamakin yadda aka yi Darusi ya yi mata wannan kisa na farar ɗaya. Duk wannan abu da ke faruwa Salira bata farfaɗo ba daga suman da ta yi. Ko da hankalin Darusi ya kai kanta kuma ya dubi halin da Yazirina da Mujahid ke ciki, ya tabbatar da cewa ba za su iya bata wani taimako ba, sai ya ɗimauce. Bai san sa'ad da ya ruga da gudu zuwa kan Salira ba, ya tallafo kanta ya dubi raunin wanda bai yi zurfi sosai ba a saman kunninta na hagu, amma kuma bai daina zubar da jini ba. Cikin hanzari ya miƙe tsaye ruga inda dokinsa yake, ya ɗauko jakar guzurinsa ya buɗe, ya fito zare da allurar ɗinki, ya kama ɗinke mata rauni, sannan ya shafa wani magani a kan raunin. Duk da haka sai ya ga jini bai daina tsatsafowa ba, kuma har a sannan Salira bata farfaɗo ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin jarumi Darusi kenan, ya kasa zaune ko tsaye, ya rinka kai kawo yana tunanin abin da ya kamata yi. Ko daga nan haka sai Mujahid ya dubi Darusi a fusace ce, "Saboda me mu ba za ka zo ka taimake mu ba, alhalin kana ganin cewa duk mu biyun mun sami karaya a jikinmu, kuma jikinmu ya bugu sosai, ba za mu iya yi wa kanmu komai ba? Ko dai ka kamu da son Salira ne shi yasa ka ɗimauce haka?" Ko da jin wannan batu sai jarumi Darusi ya fusata ainun, ya daka Mujahid tsawa yana mai cewa, "Baka da hankali, baka ganin halin da take ciki ne? Duk ku biyun kuna cikin hayyacinku, ita kuwa ba mu san ma halin da take ciki ba. Shin ka manta ne cewa na yi alkawarin zai ceci rayuwarku a duk sa'ad da kuka kasa ceton kanku?" Ko da faɗin hakan sai jarumi Darusi ya koma kan Salira ya tofa mata wata addu'a a kan raunin. Faruwar hakan ke da wuya sai jini ya daina tsatsafowa daga cikin raunin, amma kuma da Darusi ya dubi yadda take sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, saboda ya fahimci cewa jini mai yawa ya zuba a jikinta. Mafi akasarin mutanen da suka rasa jini mai yawa a jikinsu haka mutuwa suke yi, kuma ko da sun rayu sai an ba su kyakkyawar kulawa, kuma sai sun yi jinya ta ɗan lokaci sannan za su sami cikakkiyar lafiya game da ƙwarin jiki. Jim kaɗan da tofawa Salira wannan addu'ar sai ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, tana mai jan dogon numfashi gami da buɗe idanu a hankali. Da farko cikin dishi-dishi ta ga jarumi Darusi tsugunne a gabanta, kuma fuskarsa a rufe, idanunsa kaɗai ne a waje. Sannan a hankali idanun nata suka washe, amma sai ta ji kanta da sauran gangar jikin nata sun yi mata nauyi ainihin, ko motsin kirki ba za ta iya ba. Da ƙyar ta juya da kan nata ta dubi inda Yazirin da Mujahid suke. Kawai sai ta ga kafar Yazirina a kare har ta ɗan fara kumbura, shi kuma Mujahid hannunsa ne a kare, kuma dukkaninsu akwai alamun tsananin jikkata a tare da su. Salira ta ɗago hannunta da ƙyar ta shafi raunin nata, ko da ta ji shi a ɗinke har an shafa masa magani, sai ta dubi Darusi Ta yi masa ɗan guntun murmushi a karo na farko tun da suka haɗu, ta ce, "Ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da kai." Ko da jin haka sai Darusi ya ce, "Ki gafarce ni, lalura ta sa na taɓa jikinki domin yi miki magani." Salirar ta sake murmushi ta ce, "Na yi farin ciki da ya kasance addininka bai hana ka taimako ba a irin wannan, domin da tuni yanzu na daɗe da zama gawa." Darusi ya yi murmushi ce, "Ai addini na yana da adalci kuma baya son zalunci. Na sani cewa ba za ki iya komai ba yanzu da kanki, don haka in Allah ya yarda zan ci gaba da taimakonki har zuwa lokacin da za ki sami lafiya. Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki." To masu sauraro, a nan babi na 17 ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Taskar Ajali, littafi na 5. Ku biyo mu a babi na 18 don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, bisalam.